Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Shugabar Mata, wanda Hujjatul Islam Muslimin Ashak Abdullahi Hassan yake gabatar mana. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna muku barka da isowa.
Ina godiya malam.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka gani, Allah ba malam dama halarta wannan fili domin ci gaba da tunatar da mu dangane da abubuwan da suka faru na tarihi, musamman dangane da waɗannan kwanuka da suka zagayo na shahada ta ɗiyan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Saboda haka muna fatan malam da sauran yan uwa za mu ci gaba da kasancewa cikin shi wannan shiri ɗin baki ɗaya domin amfanuwa da abin da malam ya shigo mana da shi, musamman dangane da tunawa ko ambata janibi na ilimi ko kuma hutubobi waɗanda Sayyida Zahara salamullahi alaiha, kuma a cikinsu ne malamai suka fitar da nau'uka na ilmummuka wanda ta yi amfani da su ko kuma wanda ta fitar wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da ita. Za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi kenan. Akar muka mun dawo zuwa gare ku. Zan mamaki da suka gabata malam kun ambato mana, ko da yake wannan kun gama abin da ya shafi bangarori wanda suke sinadai da sauran abubuwa. Insha Allah za mu so mu je kenan mun shiga cikin shiri din yanzu kai tsaye gadan-gadan domin mu ji kogi da za ku ambato mana ko kuma za ku kamfato mana daga ciki na Sayyida Zahara salamullahi alaiha insha Allah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا سيدتي مولاتي يا فاطمة الزهراء. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله.
إلهي آمين يا الله.
أعظم الله أجورنا وأجوركم يا شيعة آل محمد والمسلمين جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
To malam, kamar yadda jiya muka ɗauko magana akan wasu gaɓoɓi na farkon ita huɗuba ta farko ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda ta yi a masallaci. Mun karanta gaba ɗaya biyu waɗanda a cikin godiya da Sayyida ta fara, kuma muka ishara 'yar kaɗan cewa da abin da take nuna mana cikin godiya ɗin muka buɗe ma'anar da faɗi malamai suka faɗa a me ma'anar hamdu, muka haɗa da shukru
faɗi da kuma madahu.
Yawwa. To kafin mun ƙara ci gaba da wannan kalmomi ɗin, mun ke son ce abin da zai kamata mu ƙara mai da hankali gare shi shine cewa duk wata kalma da zamu ji an yi amfani da ita cikin wannan magana ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a gurbin da aka sata akwai manufa, akwai ma'ana, akwai dalili.
Allah, wato kowane ya dace.
Ko da ba a faɗi a ciki kai tsaye ba, babu yadda za a yi. Kamar da muka ishara jiya, ta zo ta ce alhamdulillahi alama an'ama, ba ta ce alhamdulillahi rabbil alamin ba. Ce akwai dalilin da ya sa haka. Haka da aka ɗauko wannan kalmar aka sa a nan akwai abin da take nufi. Muka ce ɗaya daga ciki tana maganar cewa godiya gaba ɗaya, in ji Bahaushe ce dukkan yabo da godiya da yabo sun tabbata ga Allah. To me yasa ya ta ce bisa ni'imar da ya yi, bisa abin da ya ni'imta da shi? Sai muka ce abubuwa nawa ya ni'imta?
Na'am malam.
Akwai abin da yake ni'imtawa wanda mu talakawa haka mutane za mu ɗauka wannan na zahiri. Allah ta'ala ya ni'imta ni da lafiya, ya ni'imta ni da wadata, ya ni'imta ni da duk wani abu da yake na wannan duniyar. Wani in ka bashi ya irga sai irga Allah ya bashi gida, Allah ya bashi abin hawa, Allah ya bashi iyali, Allah ya bashi zuriya, Allah ya bashi wurin aiki ko bashi masana'anta. Duk waɗannan ni'imomi ne manyan Allah ya masa. Ba wata ni'ima wacce ba babba ba ce. Amma sai da salamullahi alaiha ita in ta ce alhamdulillah alama an'ama, waɗannan take hangowa? Ba waɗannan take hangowa ba. Ni da iri na muna za mu hango har rigar da mutum ya sa dole ya gode wa Allah, ni'ima ce, na gode Allah da ya suturta ni. Me yasa ai ko da za mu sanya kaya shari'a ta koya mana mu ce muna gode wa Allah da ya tufasar da mu abin da za mu rufe al'auran mu da shi, sannan kuma mu bauta masa, ya sanya wannan ya zama abu hanyar da za mu gode masa. Har mu yi addu'a ce Allah ka sa wannan tufafin da muka sa sabo mu taima ibada da shi. Har ma ya zama mustahabi na mutum nan take ko ruku'u ko sujuda ya wani abu na ibada sallah da sabon tufafin da ya sa, saboda ya nemi tabarruki. Allah sanya wani abin farkon amfani da zai da shi ya zama tun da ni'ima ce ta Allah wajen ibadar Allah zai sarrafa shi.
Wato akar makalla maimakon mu ce na gode ma Allah, to ba ambaci ciki ban ce ba, ba ambaci ni'imomin da aka mani ba, amma mafi kusa in ce gashi kaza kaza, in ambata wani.
Ai kowa gwargwadon matsayinsa, abin da zai fara zuwa ga kwakwalwata ni iri na talaka,
Allahu akbar. Gafarta mana.
Abubuwa na madiyat da Allah ya mun. In mutum ya ɗan yi sa'a ya ɗan ji daga malamai sun faɗakar da shi, sai ya ce to shikenan yanzu ina cewa Allah ya mun wata ni'ima, ina iya karanta wannan zance rubutu, ina iya karantawa, ina iya rubutawa. Bayan nan Allah ya min ni'ima, rubutu da karatun da na iya zan iya karanta alƙur'ani ne, ba zan je in karanta wasu abubuwa marasa ma'ana ba.
Na'am, gafarta mana.
Ya min ni'ima zan karanta zance wanda ya fito daga bakin ma'asumai salamullahi alaihi.
Salamullahi alaihi.
Wannan ma ni'ima ce. Wannan kaga ai tafi yin maganar ni'imar da aka min ta gida da mota. To koma mu je mu kwatanta in sai da salamullahi alaiha za ta yi magana. In ta faɗakar da mu, mu je cewa alhamdulillahi alama an'ama, ni'imar da ya mana, mu tuno waɗannan. Iya su take tuna mana, je mun yi ishara. Lalle ba iya wannan ba.
Na'am.
A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam take tunatar da al'ummar musulmi.
sallallahu alaihi
A nan babban abin da za su tuna, muka ce ishara da suka yi kuka bayan sun ji muryarta, me zai fara faɗo musu? Tunda tafiyarta da muryarta ba sa sauya da manzo sallallahu alaihi wa, za su tuna manzo ne sallallahu alaihi wa. Shine ta ce to alhamdulillahi alama an'ama. Su me ya kamata su tuna? Ni'ima ce manzo sallallahu alaihi wa sallam Allah ya kawo musu.
Na'am.
Addinin musulunci ni'ima ce Allah ya aiko manzo da ita ya kawo al'umma din. Duk waɗannan ya kamata su yi ta faɗowa.
To.
In ita ce kuma kanta akan kanta fa za ta tuna cewa cikin ni'imomin da Allah ya mata tana gode masa. Idan mutane sun ɗau duniya da abin duniya, ita kuma kayan lahira da ita lahirar gaba ɗaya Allah ya danƙa musu. Ni'ima ce da Allah ya musu ita.
Na'am.
Da haka sanda take cewa alhamdulillah alama an'ama, da abin da ni nake faɗi alhamdulillah alama an'ama, bambancin su tazarar da ke tsakani ya wuce a ce ma baina samawati wal ard.
Allahu akbar. Na'am.
Haka kowa gwargwadonsa yake godiya. Kuma kalmar alhamdu muka ce kamar da malamai suka faɗa ta haɗe da godiya a aikace da godiya da baki. Haka cikin godewa Allah ne in yi maka ni'ima ya ga kana amfani da ita yadda ya dace.
Allahu akbar. Na'am.
Sai ya zamo
wato Allah yana so idan yamma ni'ima din ya ga alama cewa
muna da riwaya Allah na son in yi wa bawa ni'ima ya ga atharun ni'ima alaihi.
din
To in ya gani tare da shi kaga wannan sai ya zamo shukuran shi kuma. Aiwatarwa shukuru ne. Shi kuma shukuru zai jawo a ƙaro ne, kamar da zamu ji a ita magana ta sai da salamu alaiha. Da haka alhamdulillah alama an ama ita za ta ce Allah ta'ala ya mana ni'ima. Cikin ni'imomin da Allah ya yi, Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin.
Na'am.
Ita kuma jinin Ibrahim ce.
Allahu akbar.
So da manzo Allah sallallahu alaihi wa yana komawa ga Annabi Ibrahim ne.
Ƙwarai.
Ta hanyar Annabi Ismail. Da an tattuna wannan, Allah da ya zaɓe mu ya mana ni'ima. Cikin ni'imar da Allah ya mata, haka su zaɓaɓɓen Allah ne.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Haka menene yake abin duniya har mutane za su zo su shagaltu da shi, ya rufe musu ido, ya ɗauke musu hankali, su manta da dukkan tunatarwa da saƙon da
manzo ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ita irin wannan ma'anonin ne za su zo. Mu kuma waɗanda suke na kurkusan shi ne mu tuna cewa Allah ya mana ni'ima da kawo manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Bal ma cewa ya ce laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min
anfusihim yatlu alaihim ayatihi.
Baiwa ce mai girma.
Ƙwarai.
Kuma za mu je daga saida ɗin ni'imar da Allah ya ɗin cancanta muka yi? Babu. Dukka bayarwa ce daga gare shi, ba don cancantan mu ba.
Na'am.
Babu wani mahaluki da ya cancanci abin da Allah ya bashi.
Allahu akbar.
Da haka muke cikin addu'a muke karantawa ni'matuka ibtida'un.
Na'am.
Ni'imar ka da kake wa bayinka, kake wa halittunka, ibtida'un ne. Kai ka fari ba su, ba sun tambaya ba sun cancanta ba. In baka bara ba ma ba su da haƙƙi.
Allahu akbar.
To ina mutum yake da haƙƙi shi da numfashi ba numfashin ba, fito da shi ya zo sahar wujudi ma a kawo shi wannan.
Na'am, daga wata duniya zuwa wannan duniya.
Gaba ɗaya ƙirƙiro shin ma, ibda'in sama, A ƙago shi ma.
A ƙago shi. Ko a ƙera shi.
Ƙagowar, ƙerawa duk ɗaya ne dai, amma ƙagowar ta fi fidda ma'anar ibda.
Akram kallah.
To a ƙago shi dan da ba shi. Wannan nawa ya biya aka yi? Me ya aikata aka yi? Ai babu shi balle a ce ya aikata wani abu, ya aikata wani aiki. Babu shi balle a ce ya mallaki wani abu balle ya bada wani abu a yi shi. Haka ibtida'un ne.
Allahu akbar. Na'am.
Ibda'in Allah kuma. To akalla wannan ɗan ƙaramin tsokaci akan ma'anonin da ya kamata mu riƙa tunawa lokacin da kuma mutum zai ce alhamdulillah. In mutum yana tasbihi misali, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, in mutum ya ce alhamdulillah, me ya kamata ya yi lokacin da nake ce alhamdulillah? Abin da ya kamata, wato muna so mu koyi ya ake me ma'anar tasbih da muke, muna so mu ce an in mutum ya tasbihi an ce za a bashi lada kaza, nan kuma ga sirrin. In ya ce subhanallah ya alhamdulillah, ya kamata ya tuno duk wata ni'ima da yake iya tunawa shi Allah ya yi masa.
Na'am.
Sai ya duba ya gani,
Ni'ima nawa
na iya ba da shukur ɗin wannan ni'imar ko ka kawai sai dai in ce alhamdulillah ɗin kawai.
Gafarta mana.
Iya bakin ne ya faɗa. To shi tunawa ɗin kansa sai an taimake ni an min baiwar na tuna.
Da halarto ni'ima. Allahu akbar.
Shi yasa muke da shi cikin addu'a.
Na'am.
Sahifa sajjada, Imam Zainul Abidin yake cewa godiya gare ka ya Allah ɗin, ita cewa alhamdulillah ma, shi yin shukura gare ka ɗin ma yana buƙatar mutum a bashi tawfiki. In aka bani dama na shukura ɗin ma, wannan shukurar da na ita kanta ta cancanci, tana buƙatar ta kallafa min na yi wata shukura ɗin, saboda an bani dama na yi godiya.
Allahu akbar.
Da haka babu, to da haka yaushe za a iya gode wa ni'imomin Allah? Ba zai yiwu ba. To da haka sai da ta ce alhamdulillahi alama an'ama, ta tunatar duk wani abu da ya kamata a yi a duniya nan a gode wa Allah. Kuma dukkan godiya kowace iriya, kowace kalarta, ta tabbata gare shi subhanahu wata'ala bisa ni'imomin da ya yi, ni'imomin da kuma la tu'addu wa la tuhsa. Allah ta'ala da kansa yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
ni'matallahi la Ƙwarai.
Zamu ji a cikin magana sai da take cewa ai bai yiwa a ƙididdige ni'imomin da ya yi. Yace walahu shukru ala ma alhama. Shi ma jami'in ɗan tsokaci ya kimsa mana mu ce alhamdulillah. Muka ji kuma Imam Zainul Abidin ya ce mana in aka kimsa mana mu ce alhamdulillah, shi ma ga ai kimsa mana aka yi muka iya cewa alhamdulillah, muka godiya ko. To wannan ɗin ya jawo cewa sai mu sake cewa alhamdulillah Allah bisa kimsa mana Alhamdulillah da kasa muka faɗa kuma do shukur ɗin da muka yi ɗin ma da ka ba mu tawfiki muna ƙara godiya.
Wannan ilhama ɗin. Mhm. Ƙwarai.
Ta haka mun yi ɗaya, ita wannan ta biyun kuma fa ita ma ba mu dama aka yi muka yi. Tunowa cewa an min ni'ima ɗin ma a kimsa min shi na gane shi ma wata ni'ima ce, da haka ita ma tana buƙatar ne wata godiyar. Da haka na dinga godiya ba na iya godewa. Shi yasa ma wata addu'a ɗin Zainul Abidin salamu alaihi Imam Ali Zainul Abidin yake cewa inda zan zauna duk tsawon duniya ne ta kuka ba na komai, na sa kai ƙasa ne ta ne sujjada, ban ɗago ba har duniya ta ɗage, na ɗago ban da ba na jin zan iya daga kai sama in kalli sama tsabar kunya, saboda ban iya godewa Allah ba.
Allah.
Inda zan yi ta kuka har duk
Mhm.
gashin ido na fata su cire,
Allah. Eh.
ban iya gode ni'ima ɗaya cikin ni'imomin da kamun ya Allah.
Allah.
Addu'arsa ta godiya yake faɗa wannan.
Mhm.
Inda zan ce duk rayuwata ƙasa zan iya ci, kuka zan yi ta yi, sujjada zan yi, na ƙare duka rayuwa a wannan, ban wannan ɗin bai kai ya zamo godiya cikakkiya ga ni'ima ɗaya da aka mun cikin ni'imomi ba.
Mhm. Allah.
To kuma ni'imomi nawa aka mun?
Da yawa.
Allah ta'ala da yake cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da muke buƙata Allah ya ba mu shi.
Ƙwarai.
Wannan kuma ba yana nufin duk abin da muka zo muka ce mun zauna mun hausa laya mun ɗaga ko mun je ba wannan addu'ar kawai ba.
Mhm.
Shi ɗan adam ɗin kullum mabuƙaci ne.
Mm.
Tun daga samuwarsa muka ce babu shi, bai sanya aka samar da shi ba, bai ba da komai, da haka shi matalaucin samuwa ne aka samar da shi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shi yasa ma Allah yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah.
Mhm. Fuqara ila Allah. Mm.
Wannan faƙircin malamai na falsafa da zurfafawa suka bayyana cewa faƙirci ne na zati, zatin mu faƙiri ne zuwa ga zatin Allah ta'ala.
Allah. To ba kamar yadda zihinin mu ke zuwa da an ce faƙiri.
Mu muna buƙatar ba wannan ba, alfaƙaru fakri in ji su kamar da suka faɗa manyan malama, cewa ni mabuƙaci ne ga Allah ɗin shine abin alfahari na.
Eh. Mhm. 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 Na'am.
Saboda ai babu ne aka samar da ni, samar da ni da aka yi ina da buƙatuwa ga a samar da ni aka samar da ni.
Ƙwarai. Ƙwarai. Wannan farko kenan.
To kaga kuwa wanda ya samar da ni duk abin da samuwa ta take buƙata na wanzuwa, waye zai ban?
Sannan da ci gaba. Eh. Eh, a ci gaba da rayuwa. Eh.
Shi zai ci gaba da bani.
Sosai ƙwarai.
Shi yasa ma suke fassarawa
Mhm.
ayan nan ta cikin su Ar-Rahman,
Na'am.
yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'anin.
Man fi samawati wal ard. Mm. Allahu akbar.
Ko da yaushe Allah cikin i'ta'i yake, bayarwa yake.
Na'am.
Shi yasa ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum, duk wani abu da halittar makhluki take buƙata dan ta ci gaba da zama.
Kullum ƙwarai. Mhm.
Numfashi wannan da muke duk shiga da fitarsa muna buƙatar a ba mu. In aka tsaye da shi ne sakan ɗaya bai shiga ya fita ba, in ba a aiko mana shi ba, rayuwa ba ta yiwuwa ta wannan gangar jiki.
La hawla wala quwwata. Ba a ba da eh sosai. Ƙwarai.
To ina muke da buƙatuwa haka kullum cikinta muke kenan.
Sosai.
Don haka wannan yas'aluhu man fi samawati wal ard kuma su'ali ne istita'in je malamai.
Mhm. Mm. Na'am.
Ko yaushe ba su'ali ne na cewa sai na zauna na faɗa, a wujudi na ne yake wannan faƙarun na zati yake istita'i kullum a bashi yake cewa a bashi duka wujudin nasa bashi ake ci gaba da yi.
Eh. Allah. Eh. Mhm.
Shi yasa muke da tattaunawa masu zurfi a bahasin aƙida.
Mhm.
Wasu da suke cewa aƙidar da ke cewa Allah ya yi halitta sai ya barta da kanta ta ci gaba da gudana, ta yi duk abin da take yi ba ruwansa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan ba daidai ba ne.
Mhm.
Idan haka ne da sai zama halittar ta samu ba tare da an samar da ita ba mana.
Mhm.
Alhali kuma kowace halitta ta samar da ita akai, babu wani makhluki kuma da ya isa ya ce
Tun da farko mana. Eh. Eh, ƙwarai. Tun da ba ya da ƙudurar ya samar da kanshi.
ai bai san daga ina baya, ko tunowa inda yake baya tunowa, baya tunowa ina yake da, kuma alhali an ce masa ba daga nake, duk ya manta su.
Allah gata mana. Mhm. Mhm. Da marahil ɗin da ya biyo. Mhm. Akramakallah.
To idan haka ne mu mabukata ne, bukatanmu kuma ta zati ce.
Mhm.
Da haka ba mu ake koyaushe Allah bayarwa yake.
Mhm.
Kulle yawmin huwa fi sha'anin ɗin nan bayarwa yake kowane cikin sakan da minti. Wannan sakan da minti shi ma mushkilar mu ce ta Wannan duniyar da muke raye ta sa muke iya taƙaita abubuwa mu ce sakan da minti.
Mm. Mhm.
Ai babu sakan ba minti sai inda wannan duniyar da rana da tafiyar dare da rana.
Mhm, mhm.
Wannan da suke ba da waɗannan lokutan da muke cewa. Na kan muka mai misali a ran nan wani shiri da ya wuce, maganar adadi da ya zo na 70 mara da muka ce au alf mara, duk waɗannan
Eh. Eh. Tadullu ala kathara.
mu muke da su.
Na'am malam.
Amma a haƙiƙanin lamarin aka tafi wajen nahiyar Ubangiji babu waɗannan. Saboda ai shi ne ya yi lokaci, ya yi wuri.
Allahu akbar. Eh, ƙwarai.
Lokaci kuma ya samu sakamakon wuri. Wuri shine wannan duniyar da muke zaune ta ƙasa da rana. Wurare ne. To tsakanin wannan motsin da ke tsakaninsu shine muke lissafa muke ba da lokuta. Sannan iya sakan mu muka ɗauko. Akwai abin da yake ƙasa da sakan. Agogo yana lissafa wannan shi ma mai fidda agogo ya fidda wannan sai ya yi 60 ya yi sakan ɗaya. Tsabar gaggawarsa shi. To hadda wannan ɗin shi ma iya na ɗan adam ne ya iya gano shi. Amma dai maganar lokaci da adadi duk muna da buƙatuwa, buƙata ce mu gaba ɗayanmu, komi ba mu ake yi.
Mhm. Na'am. Allahu akbar.
Don haka muna buƙatar mai godiya ta hamdu, mai godiya ta shukuru.
Na'am. Eh.
Saboda in ya ce ku yi godiya sai ya ƙara.
Na'am, ƙwarai.
Ko? Yawwa. In ba yi godiya ba kuma wannan yana jawo salbin ni'ima na rashin godiya.
La in shakartum la azidannakum.
Yawwa.
Mm.
Haƙiƙatan ne da ta'kidi la'in za mu ji a gaba a magana sai da cewa ya nemi bayi su yi godiya don ya ƙara musu.
Mm. Shakartum Allah. Mhm. Godiya. Allahu.
Ta ce bayan alhamdu wa shukuru, ta ce wa sana'u bima qaddama.
Mhm. Allah.
Sannan da yabo da sana'u da hamdu mu da shukuru mu da Hausa duka yabo da godiya muke tattara su muke cewa bisa abin da ya bayar min umumi ni'amin, na tarin ni'imo, na dukkan gamayyar ni'imomi, wato ni'imomin da suka game kowa da komai.
Mhm, mhm. Mm. Ahsant. Mhm.
Umum wato wata suka sun game, haka masu shari suka nuna ni'imomin da suka game kowa da komai, muna masa godiya akan wannan.
Mhm. Allahu akbar.
Kuma waɗannan ni'imomin ibtada'aha, ya fare su ne ba tare da wani ya cancanta ba.
Mm.
Ba wanda ya cancanci ko ɗaya daga cikin ni'imomin da aka masa muka faɗa yanzu.
Allah.
Saboda me? Saboda talaucin na namu na zati.
Mhm. Ƙwarai.
Alfaqru adh-dhati, alfaqru adh-dhati, kamar yadda falsafar al-hikam al-muta'aliya ta tabbatar.
Mm, azati. Mhm. Mhm, mhm.
Shi ɗan adam yana wujudinsa yana iftiƙari ga Ubangiji subhanahu wata'ala ne.
Mhm.
Ta ce wasu buge ala'in da muka ɗora gaba kenan.
To.
Wasu buge ala'in abdaha, da kuma ni'imomi sabiga wanda suka game suka shamile kowa, suka game kowanne makhluki.
To. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa baɗina.
Yawwa, kamar yadda ya ce wa sabaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, ya lulluɓe ku da ni'imominsa na zahiri da na batini ta ko ina.
Mhm.
To da ni'imominsa suka game wannan ni'imar da ya faɗa din take cewa muna masa godiya akan wannan,
Allahu akbar. Mhm. Mhm.
saboda babu wani makhluki da baya cikin ni'imar Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Wannan kuma in muka lura, kar mutum ya gan shi wani lokaci a cikin wani yanayi mara daɗi gare shi, ya ɗauka cewa shi ba shi da gata.
Huh? To. Eh, ko an manta da shi.
Babu.
Ko ya ce ya zo rakiya.
Wannan ganin kansa da yake ɗin kansa da ba a ba shi dama ba zai yi shi ba.
Akramakallah. Inna lillahi. Mm.
Haka idan mutum ya duba ko'inansa sama da ƙasa shi gaba ɗaya, wato ni'imar suka sabiga su ne sama da ƙasa suka lulluɓe dukkan halittu.
Mhm, mhm.
Babu inda ba a cikin ni'ima muke juyawa ba.
Allahu akbar.
Tsabar muna cikin su nema ni'imomin sun mana yawa muke kasa gane muna cikin su.
Allah, eh, ƙwarai.
Wai Bahaushe yake cewa kifi yana cewa ba bai san ruwa ba, ina me ruwa?
Akramakallah. Eh.
Sai an fidda shi daga ciki sai ya gane halin da yake ciki.
Mm.
Dan shi ba za a ce masa ba.
Mm. Mhm.
Halin da yake ciki shine ruwa ɗin.
Eh.
Saboda da ya fita daga ruwa zai ji wani yanayi.
Zai gane.
To sai a ce masa in bai san ruwa ba, yanayin da yake ciki da shine ake cewa ruwa.
Mm. Mm.
Iya yadda zai iya ganewa kenan.
Mhm.
To shi ma ɗan adam ba zai gane.
Idan da mutum yana lafiya sai aka jarabce shi da rashin lafiya, zai fahimci wai.
Yawwa, muna da magana ta Amirul Mu'minin, ni'matani majhulatani, ko ni'imomi guda biyu waɗanda ake Aka jahilce su ba a san da su ba, akwai su amma ba a san da su ba, sai an rasa su ake gane su.
Salamullahi alaihi. Mhm, mm, ƙwarai sosai. Na'am. Ya Allah. Ƙwarai.
To da lafiya da zaman lafiya.
Allah.
Zaman lafiyan gari sai an yi tashi hankali mutane sai gane ai zaman lafiya wata ni'ima ce babba.
Al'afiya al-mu'afat. To ya Allah. Misali kamar yanzu ƙasashen mu yanayin da ake ciki.
Lafiyar jiki, yawwa,
Sai ga da shekaru lahiya lau alhamdulillah ka aje komi, eh,
da can ana tafiya dare da rana, Allah ya jiƙan magabata da ababen hawansu na dabbobi suke tafiya cikin dare da rana ba su da matsala.
babu 'yan fashi, babu 'yan Allahu akbar. Ƙwarai.
Me ya gabansu? Kawai su yada zango duk inda ake yada zango.
Allahu akbar. Sosai.
Wannan kuma ni'ima ce ta Allah. Allah yana tuna mana akwai mutanen garin Saba'i a cikin suratul Saba'i ana gaya mana.
Wallahi ma. Ƙwarai ƙwarai ƙissa ba. Sosai.
Laqad kana li saba'in fi masakinihim aya.
Fi masakinihim ala. Ƙwarai.
To ya ce jannatani an yamin wa shimal.
An yaminin wa shimal. Ƙwarai.
A gaya musu ni'ima. Bayan wannan sai ke cewa kuma
Kulu min rizqi rabbikum.
ya sanya waja'alna baina qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayra, ya ce musu kuma siru fiha layaliya wa ayyaman aminin.
Allahu akbar. Wa bayna ƙwarai. Amin. Ya Allah.
Wannan a duk duniya Allah ya mana shi a lokuta kowane wurare inda suke samun wannan cewa ya sanya a zaman lafiya a gari, yakan sanya zaman lafiya, aminci, yadda mutane za su zama suna tafiya su dare da rana ba abin da ya musu.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. To. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A da baya haka muke ma wurinmu,
Ya Allah.
za a yi tafiyar dare da abin hawa tana da daɗi, yanayi ya yi shiru, ya yi sanyi, a yi ta tafiya cikin sauƙi a je wurare.
Ƙwarai. Sosai.
Amma yanzu me ya zama? Da rana ma ba a tafiya cikin aminci.
Ta ranar ma dai ina tsoron ta malam.
To Allah dan ya tuna mana mu da muke raye sai ya kawo mana kisar 'yan garin Saba'i, ya ce ai muka sanya kisar baƙi yawwa, akwai an yi ta an yi su, amma me yasa aka kawo mana mu musulmi ma mu je?
Wato ita wannan ƙissa ɗin matsayin misali ne ba wai. Eh.
Ai ba zamanin annabi mu aka yi ta ba.
Eh ƙwarai.
Dan irin wannan tunatarwa ne mu tuna cewa shi zaman lafiyan fa ni'ima ce, ni'ima ce,
Wato yanzu ma tana iya kasancewa misali. Allahu akbar.
ni'ima ce. Ya ce muka tsara musu, Allah ne ya sanya ce babban gari da babban gari tsakanin sai muka yi garuruwa a tsakankani, saboda duk inda aka yi tafiya ba ka jin jeji kake ciki.
Ƙwarai. Inna lillahi. Eh.
Wanda ke ganin su a cikin daji sai ji yana jin kewa. Allah da sanin sai ya tsara musu, sai suka ce rabbana ba'id baina asfarina, da bakin su suka ce kai su ya za a yi tafiya kutul an iso gari, dan tafiya kilomita kaɗan an iso gari, Allah ka nesanta tsakanin tafiye-tafiyen mu mana, ya zama mun bar gari kafin mu iso wani garin sai an yi nisa.
Qalu ba'id. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato akwai masu son sulɗa kenan malam. Inna lillahi.
Wannan ni'imar cikin ni'imomi sabiga, cikin ni'imomi sabiga da Allah yake yi wa mutanen nan wannan, suka ce a kai Allah ka dan sa tazara da yawa tsakanin tafiye-tafiyen mu nan.
Eh? Akarmakallah. Eh. Inna lillahi.
Ya za a ce daga mun dan yi tafiya sai mu sake akwai wurin yada zango za mu iya hutawa, an samu gari.
Na'am.
A'a, suka ce a ce shi sai muka bar su. Ita wayancan gonakin da ya ba su ni'imomin noma da musu, ya ce sai muka canza musu da wasu gonakin guda biyu, zawatai okulin kham ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan nan kuma fa garuruwa da suka ce a nesanta, ya ce sai muka tarwatsa su. Su suka nema, tunda ba su gane ni'imar da ya lulluɓe su da ita ba. Wannan duk akan magana ni'ima sabiga da sai da take faɗa.
Ƙissa. Eh.
Wasu boge ala'in asdaha, kar mutum ya manta akwai wata ni'ima da tana lulluɓe mu amma ba ma gani.
Na'am. Allah.
Haka wannan ya zama wasu kisoshin su kisar ita da sani a matsayin wa'azi.
Ƙwarai.
Shi yasa ma Allah ya ce a kissar tasu akwai aya, akwai aya. Za ka mu ɗau wannan ni'imomi sabiga, wato sama da ƙasa sun lulluɓe mu, ba ma kallon a cikin su masu, saboda kamar yadda muka ce kifi yana ruwa bai ma san ruwa wata ni'ima ce aka masa ba, sai in ya fito sai ya gane. Na'am.
Ahsantum malam. Malam ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To in muka dawo sai mu ɗaura
Saboda haka muna fatan za ku ɗan sarara.
insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi da zarar mun dawo za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, muna fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki ɗaya. Wannan zama da ko zaman maki da muke ta yi, Allah ta'ala ya kai gaban manzo sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya amince mana da mu da ku baki ɗaya duniya da lahira. Za mu koma wajen malam domin ci gaba da ambata mana nau'uka kalmomi Wanda Sayyida Zahra ta yi amfani da su a cikin kuɗubarta a cikin masallaci na manzo, wato masallaci na Madina kenan, na manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am.
Kuna ta ambata mana nau'uka ko kuma kalmomi waɗanda Sayyida Zahra ta yi amfani da su, wanda sahabbai da sahabiyat ko sahabbai maza da mata suna saurare, kuma har me ake cewa za mu ce kuɗi ba ta ratsa su har ya zama wasu suna ta kuka kenan.
Duka da al'ummar musulmi na lokacinta. Na'am.
Insha Allah.
To muna magana akan subugin ni'ima ala sabiga.
Na'am malam.
To mai sharhi yake cewa as-subugu shine al-kamalu, ya cika musu ta ba naƙasu ba rage, cikakkiyar ni'ima. Wal ala'u ya ce an-ni'ama, jam'in ni'ima ne ala'u.
To ƙwarai.
Dan haka ma'anar wannan ai ya ba da ni'imar da ta game mai yawa, ya cika musu ni'imar kuma ta mamaye ko ina da ko ina kowa.
Na'am.
Wato ba ta gaza ba, ba inda bata shafa ba, ni'imar ba inda bata shafa ba, wanda bata shafa ba.
Wato ni'ima bisa ni'ima ka wata abin nan. Allahu akbar. Ahsant, ahsant malam.
Wanda in aka ce asbigil wudu'a, ka cika alwala ta cikakkiyarta. Aya kuma take cewa Allah ta'ala a ni'mal sabighatin, Annabi Dawud ake cewa ko ya yi wadataccen silki wanda zai rufe hana a saman mutum.
Akramakallah. Ƙwarai, ƙwarai sosai. Ƙwarai. Ya cika.
Don haka da take cewa wa tamami minanin, ci gaba kenan, walaha da ni'imomi mannu baiwa wanda suka cika, wanda kuma ya bi su mutawaliya. Nan yake cewa walaha ai taba'aha bi i'ta'i ni'matin ba'da ukhra bila faslin.
Na'am, one by one kenan.
Ya ba da ni'imomin ba tare da yanke ba, wata tana bin wata, wata tana bin wata, wata tana bin wata, duk ni'imomi ba sa yanke mana.
Allahu akbar. Na'am. Ahsant malam.
Wato tunatarwa take sai da mu tuna wannan, ku tuna wannan ya ku al'ummar musulmi.
Allahu akbar. Eh.
Allah ya muku ni'imomi mutataliya wanda ba sa bai sa tazara tsakanin kowace da kowace ba.
Ɗaya bayan ɗaya.
Jona suke da juna, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Allahu akbar.
Amma
Menene hadafi?
la'ayatin liqaumin yatafakkarun.
Yo. Na'am.
Yawwa,
Ahsant.
sai an yi tunani.
Eh, ƙwarai.
To shi yasa kuma
Akar maka kamar misali irin misali ake mutum ya ta baka kyauta, ya ta baka kyauta, yake to me yake da ƙarshe ai dai in za ka yi tunani za ka ganci akwai wani hadafi a baya.
faɗakar da tunanin ne ake yi. Yawwa, yake cewa wannan kalmomin uku, jumloli uku kai da suka gabata, za a iya fahimtar cewa duk ni'imomin da Allah bayar gaba ɗayansu ibtida'un ne, ba wani wanda ya cancanci komai ba, a'a, ba wanda ya cancanta.
Allah ba wajen wani ya kwaikwaya ba. Akramakallah.
Bada'a biha, shi ya faru bayarwa, ba wani ya cancanta ba.
Shi ne. Ahsantu.
Wato mu sani babu cancanta. An riga mun yanke wannan tunda wujudin mu ma ba mu da shi, tuna za mu samu cancantar wani abu.
Eh.
Sannan akwai subogi ala asdaha, ni'imomi da yayi kuma sun yi subogi, sun cika, sun game kowa da komai. Sannan ya yi tawalinsu tamamu minanin wala haɗin nan ɗaya bayan ɗaya yake ba da ni'ima, wato ba tazara tsakanin ni'ima da ni'ima, daga wannan sai wannan, an shiga wannan, an shiga wannan.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa ma ba a gane ana cikin ni'ima, saboda komai ni'ima ce.
Allahu akbar. Eh.
Da a ce an ba da ni'ima, shi yasa ai kaga waɗancan da aka yi musu ni'imomin, kamar da muka ba da misali kafin a tafi hutun can, mutanen Saba'i sun riga sun ni'imar ta musu yawa, sai suka ce kai su ma dai haka ba kafin su.
Eh. Eh, ƙwarai. Ya Allah. Inna suka roƙan ma kansu.
Ɗan adam shi ɗin sai da tunatarwa. Yahudawa mai suka yi wa Annabi Musa?
A sade bai ta. Eh, akar lan nasbira ala ta'amin wahid.
Allah ta'ala na kawo musu abinci daga sama.
Inna lillahi.
Wannan kissar cewa Allah na kawo abu daga sama ɗin, in ba dan Alƙur'ani ya kawo ta ba, da wasu sai sun yi rigima.
Eh.
Za a ce tsuntsu daga sama a gashe, in ji Bahaushe ko?
Sama ana so. Wa anzalna alaihim manna wassalwa.
Mannu da salwa Allah ke sauƙawa abinci ne shiryayye a dafe.
Akramakallah. Lafiyayye akramakallah.
In ba dan Qur'ani ya kawo da wani ya yi shakka a kai, sai ce ya za a yi kai, ko dai wani siddabaru aka yi ake yi musu ake ba su.
Allahu akbar. Akramakallah.
Tunda kuma dama zamanin na siddabarin ne.
Allah gata ma.
Lokacin da Annabi Musa zo ana siddabar yana ci, tsafi yana ci, sihir yana ci, siddabar kenan.
Allah gata.
To idan haka ne sai suka, amma duk da haka suka ce mai lan nasb ya Musa
Lan nasbira ala da'amin wahid.
ala ta'amin wahida. Su ma sai suka ne Allah ya ce to yanzu ku atastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair, yanda waɗannan suka yi haka ɗan adam ɗin da ka gan shi ba a iya masa.
Ya Allah. Alladhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a iya mishi. Eh.
Sai mu zo mu kan al'umma musulmi, wato wannan cewa su tuna ni'ima sabiga ɗin minan mutawaliya mutataliya ɗin nan
Allahu akbar.
da zaɓar kalmomin da sai da ta yi tana isar da saƙonni ne a kai.
Ahsant.
Don haka mubtada'atun ya ce ni'imomin fara su Allah ya mubtada'an biha min gairi sabqi istihqaqin minhum, su makalukai da Allah ya ni'imomin nan ba su cancanta ba, ba tare da sun cancanta ba Allah ya musu. Don haka mamaki ya mubtadi'an bin ni'ami ala al-ibad a cikin wata addu'a da ke karanta da ranar Juma'a qabla istihqaqiha kuma.
Na'am. Allahu akbar.
Sabiga ɗin nan tuhidu wujuda kulli mun'amin alaihi, duk wanda aka ni'ima sabiga ɗin nan ta haɗe dukkan wujudinsa ta ko inansa ba inda ya fita a cikinta. Mutawaliya kuma babu inqida'i, da da take cewa wa tamama minanin walaha, wato ba yankewa. Shi yasa muka ce mutane ba ma gane a cikin ni'ima muke, ba wai an yi wannan an gama sai a shiga, a'a, mutawaliya babu yankewa, ɗaya na haɗe da ɗaya. Da haka ma kamar mutum ne ya shiga jirgin ƙasa, ai kaga tsakanin tarago da tarago yana shiga yana iya tsallaka ya wuce, saboda haɗe suke da ƙofa tsakani, bai gane cewa sai dai in ya san ƙofa zai iya wa bai gane ya sauya ba. To a haɗe suke da juna, a haɗe suke da juna na imam da Allah ya mana, ba wani yankewa a tsakaninsu.
Allahu akbar.
Shine mai shirya cewa kai wannan fayalaha min kalimatin baligha sadarat amman la kufuwa laha illa amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam salawatullahi alaihi ma.
Allahu Allahu akbar. Na'am malam. Salamullahi alaihi.
Ci wannan wace iriyar wato mamakin kalmar nan mai cikar balaga wadda ta fito daga bakin sayyida salamullahi alaiha.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda in banda itan waye zai faɗi wannan?
Allahu akbar.
Babu. Ci gaba take cewa wa jamma anil ihsa'i adaduha, adadin ni'imomin kuma da Allah ya yi ya yawaita yawan da ya fi ƙarfin a ƙididdige. Ya ce ai Alƙur'ani ya ce mana wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, yana ma'ana hubban kathiran.
Hubban. Na'am.
To in ni'imomin kaga kenan fasarar aya take mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Ni'matallah.
Saboda me wannan ai dama haka yake, saboda su ne wa su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce mana tare da Alƙur'ani, su ne Alƙur'ani na ɗiq.
Matsala. Ƙwarai.
Naka magana su duk inda ta fito ka duba duk kalmomin, duk jumlolin nata, kalmomin dukkan su suna mana ishara ne ga abin da Alƙur'ani mai rubutacce yake, haka Alƙur'ani mai magana take faɗa.
Ya faɗi. Allahu akbar.
Dan haka ya ce aljamu ay jamma shay'a ay jamma shay'u ay kathura, da abin ka jamman wato mai yawa, wal jammu shine alkasiru.
Na'am.
To jamma anil ihsa'i adaduha, adadin ni'imomin da Allah ya yi ya yawaitan da ba za a ƙididdige shi ba.
Allahu akbar.
Fasarar ayar kenan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ta ci gaba da cewa wana a anil jaza'i amaduha.
Na'am.
To sannan kuma ɗimbin ni'imomin nan masu yawa wanda suka zama sabiga mutawaliya sun yawaitan da ba za a ƙididdige su ba, sannan ba za a san iyakarsu ba, yawansu da ƙarshensu ba za a gane ƙarshensu ba, to bi ma'ana ba za a iya samun ƙarshensu ba.
Allahu akbar. Eh, saboda yawansu.
Ya ce al'amadu yana nufin alghaya wal muntaha, maƙura, ba za a san maƙurarsu ba.
To.
Ta za a san maƙurar da abin da Allah ke ba da shi?
Allah nan dai da yake bayarwa shi ba shi da haddi, bai da iyaka. Shi kuma da ya ce mana kulla yaumin huwa fi sha'anin, Ko da yaushe ni'ima yake badawa.
Ya Allah. Kulla kulliya, na'am.
Yaushe za a samu ƙurewar? Bai da iyaka, babu ranar ƙurewa. Da haka ni'imomin ba za a san maƙurarsu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka yake cewa ai ba'uda anil jaza'i bi shukri gayatuha, maƙurar wannan ni'imomin ba zai yiwu a yi masa godiya a saka masa ba. Godiya ma ba ta yi balle a saka masa.
Allah mata.
Godiya ma ba ta yi ba balle a saka masa. Ya ce to fal muradu bil amadi ɗin nan zai zo yake shine cewa la amada laha alal haqiqa, wannan ni'imomin a haƙiƙan gaskiya ba su da makura.
To.
Ba su da makura.
Allahu akbar.
Mai sharhi yake cewa to masu lugar larabci suna bayanin wannan amad din. Akwai littafin an-nihaya yake cewa ana kaman tambayan yana da ma'ana biyu.
To. Fi
Lokaci na farko ko ƙarshe.
Fi.
Eh.
Wace kalma kenan?
Amad.
A amad, na'am.
Eh, da muka ce ba zai yiwu a san makurar ba, amad din yana zuwa da ma'anar makura, ƙarshe yana da ma'anar kuma daga farko. Da aka a nihaya yake cewa qala lil Hasan, Hajjaj yake cewa wani mutum Hasan, ma amaduka, tambayarsa anan yake ce shekarunka nawa? Me sai ya ce masa sanatani min khilafati Umar.
Na'am.
Haka shekara 2.
Daga
Ya ce a da ana hulu da lisanatai ne min khilafati Umar, shekara 2 bayan
khalifancin Umar.
Khalifancin Umar aka haife shi. Ahmad anan da ma'anar shekarunsa, adadin kwanukansa.
To.
To duka ma'anar da ka ɗauka
Wa iya ƙarshen su kenan, ya faɗi ƙarshen su.
Farkonsa, yaushe amadonka, sai ce shekara 2 daga nan aka haife ni. Ko kuma ƙarshen abu ne haya muntaha. Duka biyun ita kalma tana da ma'ana.
Tana ana amfani da ita.
Faɗin kalmar larabci wannan da wani lokaci tana da kalma ɗaya mai ma'ana biyu. Muna da irin su jaun mai ɗaukar baƙi da farinsa.
Sosai.
To irin wannan ce. To amadu anan wanda za a ɗauka ya fi dacewa da wannan jumla ta saida shine wannan na makura ɗin da take cewa jamma ya yawaita mai amadin na'a ya nesata, ya yi nisan da ba za a iya bai da sakamakonsa ba, saboda amad ne amadan ba'ida yana shi a Qur'ani.
To. Na'am, ƙwarai, eh, sosai.
Wannan to kaga Yawwa, mai nisa ne makurar abin.
annaha baina amadan ba'ida.
Da haka wannan ɗin zamu ɗauka wanda ya dace da Qur'ani ɗin shine ma'anar da zamu jingina wannan kalmar ta sayyida salamullahi alaiha. Don haka jamma anil ihsa'i adaduha, adadin yawan ni'imomin
لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Ya yi kaɗan.
Na'am malam.
Ya fi ƙarfin irgi a ce 1, 2, 3, 4, 5.
Allahu akbar.
Saboda adadin ma mu muke da shi. To nisanta kuma maƙurarta ta yi nisa, na'a ta yi nisa ga a ƙure.
A kai ƙarshen.
A yi ta sakawa da wai in za a ba da sakamako a kai an ƙure su.
Allah.
Wato in za a yi ta godiya, a ƙaddara ma mutum ya gode din za a karɓa matsayin ya gode. To godiya ba zai iya kaiwa ƙarshen ni'imomin ba, saboda muka ce mai ni'imomin da kullum bayarwa ake.
Allah.
Kullum bayarwa ake. Idan kullum bayarwa ake, ta ya za a yi A kai ƙarshe?
A kai ƙarshen.
Tunda buƙatar ba ta ƙarewa, bayarwar kuma ba ta ƙarewa.
Ba za ta ƙare ba, eh.
Matuƙar akwai makhluki, to yana da buƙatuwa zuwa ga khaliq ɗinsa.
Ƙwarai.
Shi kuma haliccin nan kulla yawmin huwa fi sha'anin.
Sha'an Allah.
Sannan shi kuma la hadda lahu, bai da iyaka, bai da makura, ba a ƙididdige shi, bai da juzu'i ma. Bayarwa yake, kuma yana bayar wannan Ba yana duba wanda ba dan an cancanta yake bayarwa ba. Abubuwan da yake bayarwa bisa wanda suka yi wani aiki daban, wannan ni'imomi ne na daban, ƙari ta goma shi sunansu. Wanda aka ji ya ce yana bayarwa ga wanda yake man yasha'u ne. Man yasha'u kuma duk inda ka ji Allah ce man yasha'u, yana nufin wanda ya cancanta ne, ya yi wani abu da ya dace, wanda ya dace a bashi. Ba ganin dama ba ne nan kuma na san rai ba cewa Allah yana son wannan bari ya bashi, bai son wannan ya hana shi ba. A'a. Duk wanda Allah ya bashi, ya bashi ne. Akwai bayarwa da yake wa gaba ɗaya wanda ibtida'un ne, ba wanda ya cancanta. Akwai wanda kuma an kai wani abu sai a ƙara karrama ka da wani abu, kamar da ya ce wanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai, Allah zai ba su sakamako. A ga wannan ai bayan sun yi imanin, shi ya ciyar da su zuwa ga su yi imani.
Da sharaɗi ne. Wannan sharaɗi ne kenan.
Shi ya shirya su ga su yi imani, to an suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai sai ya ba su sakamako.
Allahu akbar. Na'am.
Ba ka su kansu shiryar da su ga imanin ai ba tawfiƙi ne.
Ba ƙaramin tawfiƙi ba.
To ci gaba take cewa wannan muka ce wannan ji mai sharhi wannan Ahmad da ma'anar muntaha shine fi dacewa mu jingina wannan abin da sai da ta kawo.
To.
Da haka yake faɗin ta qauluha wa na'a anil jaza'i amadu hadun nan yufidu anna man arada an yatatabba'a ni'ama Allah ta'ala wa yastaqsi hali yujazi ala wahidin wahidin minha la yablughu amadaha. Duk wanda misali yake zai bibi ni'imomin Allah ta'ala ɗaya bayan ɗaya, ya istiqsa'i, ya ga lissafa su, ya ga adadin su, dan ya riƙa yujazi, ya ba da sakamako ala wahidin wahidin minha, kowace ɗaya, la yablugu amadaha, ba zai kai ga makuratta ba, wa gayataha, da matuƙarsu ba.
Ga lissafa. Allah. Ya Na'am. Na'am.
Kamar yadda dai Allah ta'ala yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Ni'mata. Na'am.
Yace to fa asnadat qusur al-mujazi wa khaybatahu an bulugi amadiha ila nafsi al-jazai majazan. Ai muka ce mai balagatun sa ya rawaito wannan ko da irin waɗannan shi sunan su ne wuraren da shi kuma zai diba. Ce wannan da ta isnadin gazawar mai sanya ba da sakamako akan ni'imar da aka yi, da khaiba shine yayi ƙoƙarin ya abu ya kasa yi, ya taɓe bai je inda yake so ba, ya kasa kaiwa ƙarshen nan. Cewa ta yi na'a anil jaza'i amaduha, maƙurar tata ta nesaci sakamako. Wannan mana maganar balaga cikin ne. An yi isnadin jaza'i ɗin ko meye gazawar nisata gazawar a iya sakawa ɗin ga sakamakon, ba ga mai sakamakon ba. Wato sakamako ya gaza ya isa ƙarshenta, shine ma'anar za a fasara. Ya ce to wannan nau'i ne na isnadin wannan ɗin majazan.
Na'am.
Waye zai gaza? Wanda ya ƙoƙarin ya ba da sakamakon shine zai gaza. Amma a balagancen magana sai ya cewa sakamako ya gaza ya iso, ba sakamakon da zai iya kaiwa ga makurar waɗannan ni'imomi ɗin. Ya zama cewa wannan sakamako ne ya tafi ya hau kan wannan ni'ima ta ɗaya, ya samu ta biyu, ya hau ta uku.
Na'am.
Wato ya zama in sakamako ya zo kan ni'ima shi an saka mata ko? To ɗaya ya ce to sakamako ya gaza
Kaiwa.
ya kai ga makurarta. Shi ne ya ce to wannan nau'i ne na balaga. Isnadin wannan kusuri gazawa ɗin ga cewa shi sakamakon ne ya gaza, sakamakon kansa bai gazawa, mai ba da shi shine zai gaza ya kai ga. Sai to wannan shine ake cewa majazi, a isnadin fi'ili ga wanda ba fa'ilinsa na haƙiƙa ba. Yace fa asnadat alaihi salam qusur al-mujazi wa khaybatahu an bulughi amadiha ila nafsi al-jaza'i majazan li'annahuma mutalazimani. Saboda me yasa dalilin da suke da shi wajen yake ba da dama a yi shin talazumin cewa da me sakawa da sakamakon da zai bayar ba su rabuwa.
In balagal mujazi, matuƙar mai sanya ba da sakamako ya isa al'amad, in ya kai makura, to balaga hul jaza'u, shi ma sakamakon da zai bayar din ai tare zai kai shi zai kai shi ko?
Bakin inda ya kai zai tsaya.
Yawwa, ce to saboda haka tunda duk inda wannan yake akwai wannan, to sai kawai aka ce wannan din na biyun shi wato sakamakon ya gaza kaiwa ƙarshe.
Eh.
Wato mai shi wanda ya ƙoƙarin ya ba da sakamako ba zai iya kaiwa ba, ya gaza.
Eh.
Da haka sakamako ma ya gaza.
Allah.
Lokacin da aka ce sakamako ya gaza kaiwa ƙarshen ta, wato mai ba da sakamako ma ya gaza kenan, min babu aula.
Na'am.
Saboda shi wannan mai kai shi ma kai shi ake, to mai shi tunda bai je waje ba, mai kai shi ne bai iya kai shi ba.
Eh. Na'am.
Wannan nau'i ne na magana ta balaga ce. Summa inna ma zakarahu min kaun al-amadi bi ma'ana al-ibtida'i, magana ta kalmar lugar larabci ce, fala'allahu bi i'tibari sayri min al-hali ila al-madi, fa ma'ana al-ghaya fihi mahfuzun. Wannan ba ruwanmu da shi, magana ce ta ma'abota larabci.
To.
Wannan balaga ma da muka tsaya muka yi magana saboda isharar da muka yi ga cewa littafin da aka rawaito akwai sunansa Balagatun Nisa. To shi irin waɗannan wuraren da akwai majazi, akwai kinaya, akwai kaza, shi shine a gabansa, shi kuma ya ɗauko. To shine muka ɗan nuna gurbi ɗaya wanda yake majazi ɗin ya fito a cikin magana da mai sharhi yayi.
Ba laifi.
To abin da yake gaba take cewa wata fawata anil idraki abaduha. Al'amadu gaya, iyaka, makura.
To.
Shi al'abadu fa tutur, in je malaman Hausa. Abada rashin wato abin da aka ce rashin ƙarshe.
Gafata malam. Rashin ƙarshe.
Nan ma dai duk zancen ne. Wannan mai balaga da ya gashi nan tun da yanzu bai bar bakin mu ba muka ƙara shi da muke ya ce wata fawata anil idraki abaduha.
Daga to.
Nisanta rashin iyaka. At-tafawut shine
Abun nan.
kaman bambanta, bambanta, bambanta.
Bambanci.
Yace at-tafawut tafa'ulun min al-fawti ka anna al-mukhtalifaini yafutu kull min kullin minhuma shay'un mimma fil akhar fala yatatabaqani. In aka ce abubuwa sun saba, ba su daidai ba, to wannan kowane ɗaya yana da wani abu da wannan yake rasawa, shi ma wannan yana rasa wani abu da wannan yake da shi.
To. To. Yana da ahsant.
To sai ya zama rashin samun wannan abin nasa da yake cikin ɗan uwansa ɗaya, shi ma wannan rashin wannan abin da ke cikin ɗan uwansa ɗaya zai sa shine ake cewa sun bambanta. Idan abu kowanne yana da shi iri ɗaya, yanzu idan ka ɗauko abubuwa guda biyu komin su iri ɗaya, za a ce musu abu guda biyu?
Na'am.
Abu ɗaya ne in dai komi shi ɗaya ne. Kamar za a yi mutum in zai yi abin da mutum yake cewa Bahaushe ya ma'ana ta fi kyau daga wajensa, in ya ga abubuwa sun yi kamanceceniya, sun yi kama da juna, yakan ce kamar an raba kunu.
Kuma kama da wani ba ta wani.
A'a, kamar an raba kunu, wannan da wannan baka iya bambance su.
Kamar 'yan biyu kenan.
Yawwa, to baka bambancewa.
Kwabo da kwabo.
To idan haka ne, a magana ta ma'aqulat, cewa ake cewa bai yiwuwa a samu abubuwa guda biyu a ce ba su da bambanci ko ɗiso ko misƙala zarra, bai yiwuwa, bai yiwuwa.
To. Na'am. Eh, bai yiwuwa. Allahu akbar. Na'am.
Ko 'yan biyu ɗin da kuka ba da misali, duk yadda suka kai ga kama, ko da muryarsu tana iri ɗaya, kamannin fuskansu yana ɗaya, tsayinsu yana ɗaya, abadan ba zai yiwu a ce ba su da wani bambanci ba, dole akwai wani bambanci.
Akramakallah. Ta yi ko wajen tahiya ne.
In mu ku mutane ba ku ganewa, su a tsakaninsu sun san akwai bambancin da ke tsakaninsu.
Agalgata. Gafarta malam. Allah.
Sai dai in sun so wasa sai su yi ta wasa da hankalin mutane, amma tabbas in dai abubuwa sunansu daban-daban guda biyu, duk yadda suka kai ga kamanceceniya, sai an samu tafawut tsakaninsu a wani abu.
Ƙwarai. Akwai wani. Allah ƙwarai.
Akwai wani abu da wani bai da shi, shi ma wannan yana da wani abu da wannan bai da shi, duk yadda ya kai ga kamanceceniya.
Sosai. Gaskiya. To, malam kenan za mu koma magana jiya ne ko shekaran jiya da kuke cewa laisa kamithlihi shay bahasi na Imam Ali da kuma ita Sayyida wajen maganar tauhidi.
Eh, salamu alaiha. Eh, na'am. Eh, muka ce duk tauhidi yana fassara wannan ayan ne ba?
Eh, na'am, ahsant.
Wato wannan ga halittu ma kenan, su ma biyu duk inda ka samu babu wata halitta za ka same ta iri ɗaya.
Allah gata ma. Eh.
Yasa ma a bahasi mai zurfi na falsafa suna maganar hatta a halicci amsal. La'alla in muka zo wata gaba za mu iya karantawa. Akwai magana saida tana magana Mai zurfi mai girman gaske.
Eh, ga ta mana.
Mai yiwa yau mu iso ta ko ba mu iso ta ba, gwargwadon yadda yanayi ya ba da. Amma
To gashi ana mana ishara minti 2 mana saura.
Ga To babu laifi, za mu iya magana akan tafawut ɗin sai mu je hutu.
Za mu je hutu. Na'am.
Ya ce da haka at-tafawutu tafa'ulun min al fauti shine bambanta.
To.
Muka ce kuma abubuwa biyu da suka bambanta shine cewa duk yadda suka kai kamanceceniya akwai abin da ɗayan ke da shi wancan ɗan bai da. Haka shi ma wannan ɗayan yana da wani abu da wannan shi ɗan bai da shi. Muka ce kamar yan biyu ɗin nan da aka yi misali, su ma kansu ko da ya suka kai, su ne aqrab nan mafi kusacin misali za mu yi.
Su ne aqrab dai wanda za mu misalta.
To duk yadda suka kai ga kamanceceniya akwai abin da yake raba su wanda ɗayan suke da ɗayan bai da shi.
Allahu akbar.
To wannan mun kawo shi na nan da take cewa wata fawata anil idraki abaduha, idraki a riski abada ɗin ni'imomin Allah ta'ala da ya yi ya fau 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 in ji Bahaushe, ya tsere.
Ya nisa. Sam sam ba zai yiwu ba.
Bai yiwuwa, bai yiwuwa, abadan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Allahu akbar.
Mutum ya ce zai san to abin da
Ya zauna ya ta lissafi.
ake cewa abad. Abad fa shine rashin iyaka.
Allah gata. Gaskiya.
Yasa ake cewa abada? Wato rashin ƙarshe shine abadanci.
Rashin ƙarshe ƙwarai.
Abin da aka ce wannan abadi ne to bai da ƙarshe, ba zai taɓa samun iyaka ba.
Allah. Ƙwarai.
Idan ku ga abu ya samu iyaka to ba sunansa abadi ba. To ni'imomin da Allah ya kuma suna da abad, to ba su da iyaka.
Allah. To ba Allah.
Iyakarsu ta wuce a idrakin ta a riske.
An lissafa su ƙwarai.
To tunda ba za a iya lissafa ba, za a iya riskar ƙarshen su, ba su da ƙarshen, haka ba za a iya riska ba tunda ba su. Ai abadin abu shine bai da iyaka, bai da ƙarshe, bai da makura. Sa in muka bar wannan duniyar ake ce mana za mu shiga aljanna khalidina fiha abada. Allah ya kiyaye wanda suka shiga azaba ma akwai wanda ake cewa khalidina fiha abada.
Khalidina fiha.
To kaga ba iyaka babu ƙarshe shine ma'ana abada. Ban san in za mu je din saboda kalmar gaba sabon zance ne za a buɗe.
Insha Allah.
Muka dawo sai mu ɗora daga nan ɗin yadda ta ƙara insha Allah.
To ba laihi malam. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayowa na tafiya hutu. Za mu tafi da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa. Insha Allah yanzu haka layi buɗe ke domin ba da taku gudunmawa insha Allah. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana ko turo saƙuna ta hanyoyi daban-daban insha Allah. Za mu koma wajen malam insha Allah kafin mu samu kiran ku insha Allah. Malam mun dawo zuwa gare ku. Kuna karanta mana ibarori ko kalmomi wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi amfani da su wurin wannan huɗuba ta insha Allah.
Na'am. To da ke wannan kismi na ƙarshen ne, zan so a karanta mana wasu saƙonnin wani malami da ya fitar zurfafan saƙonni kamar da ya ce a cikin wannan gaɓar da waɗannan jumlolin da muka karanta.
To. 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 Na'am.
Tunda la'alla zai iya yiwuwa wani ya shigo wajen ba da gudunmawa, sai mu wannan za mu iya wato mu dakatar da wancan gaɓar da muka tsaya sai mu tsaya nan. Waɗancan da makaranta akwai saƙonnin da ke ciki.
To. Na'am.
A matsayin yadda ya ce shi saƙonni na irfani da suke cikin wannan huɗuba ɗin.
To shi na'am Alhassan.
Amma dai da sauƙi-sauƙi yake cewa a saƙo na farko da wannan huɗuba take isarwa a wannan gaɓar kai ta hamdala alhamdulillah duka ai zancen ne alama an ama ni duk akan maganar ni'imomin ne.
Eh. To.
To ya ce saƙo na farko shine cewa a hankalce
Wannan wato wannan malami ne na irfani. Na'am.
ta hangen mahanga ta irfani yake saƙon da wannan huɗuba ta ƙunsa.
Mahangata. To. Ahsantu.
So ai haka muka ce magana ce sai dace fa ta yi.
Eh.
Malamai da yawa sun yi aiki akan wannan wajen sharhi. Saboda yadda aka yi aiki akan Ƙur'ani aka yi ta tafsiri kala-kala.
Eh.
Waɗanda suka san matsayin cewa lan yaftariqa hatta yarda alayya al-hawd
Eh. Da aka ce eh.
aka ce kuma ita sai da ɗaya daga cikin waɗannan ne
Me ma'anar shi?
waɗanda suke tare da Alƙur'ani lan yaftariqa ba su rabuwa. Kuma mun ta bayani In akwai Alƙur'ani a raye, kuma akwai shi yanzu a hannunmu, a masallacin ko a gidan kowa akwai, to kuma akwai ɗaya abokin gamin nasa, shine kitaballahi wa itratu, to itratu rasulillah a yanzu ma akwai.
Mm. Mhm. Ƙwarai. Mhm. To. To.
Sannan kuma yadda za a iya sharhin Alƙur'ani, to su ma waɗannan, in shi Ƙur'ani samit ne baya magana, su kuma su ne Ƙur'ani natiq wanda suke magana.
A fito da ma'anai. Mhm. Wanda.
Maganganun su kaga ai su ma tamkar Alƙur'ani za a tsaya a karɓi saƙo, saboda ai ba wani abu da suke kawo ba. Kamar da muka ji duk gaɓoɓin da zai amfani da su za mu danganta kowace da aya Alƙur'ani.
Mm. Mhm.
Wato sharhin Alƙur'ani a bakin su ake ji.
Ahsant.
Da haka maganganun su abin a tsaya ne a yi la'akari, a lura, a koyi abin da yake ciki.
Mm. Ai duk a cikinsu, eh. Allahu akbar. Na'am.
Saboda in aka bar mutum da Alƙur'ani shi kaɗai yanzu,
Mhm.
ko a iya fahimtar Larabci ne ya gane sai yaƙi, wasu wuraren bai gane komai, sai dai ya biringa da masa.
Mhm. Akramakallah.
Da gaske bai gane komai in bai koma ga maganganu na riwaya da suka zo daga a'imma alaihi salam ba, bai gane mai aya take cewa.
Mhm. Mhm. A'imma. Mhm.
Saboda haka Allah ya ƙulla abin cewa su ne masu bayyana Alƙur'anin.
Ahsant. Mhm. Allahu akbar.
Da haka magana da su maganganu ne da za a tsaya a bi su da dukka. Da haka a kowane irin fagen ilimi ana lura da wannan.
Ahsantum.
Da haka malamin nan shi ya ce a irfanance mu ga wannan taƙin da muka karanta saƙon da yake ciki.
Shi wannan janibi.
Ya ce saƙo na farko, ya ce yadda hankali yake hukunta cewa ɗan adam a fitirarsa Allah ya sanya masa wani abu na in an yi yaba kyauta kuici.
Mhm. Mhm. Tukwici. Mhm.
Ya ce to muna da aya cikin suratul Rahman aya ta 60 tana cewa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Wannan ko mai hankali ka tambaya, yanzu an wa mutum abin kirki
Mhm. Mhm. Wal iyaz billah.
me ya kamata ya yi?
Shi ma yayi abun kirki.
Ya kamata ya abin kirki ne.
Ƙwarai.
Yanzu akwai sakamakon da za a yi wa abin kirki in ba za ya ka akwai wani, wato za a rama kyauta ne da wani abu bayan kyauta?
Mhm.
Za a yi wato yaba kyauta tukuici me ai wani abu za a bayar shi ma ko in an kawo kyauta to wanda ya kawo kyautar nan shi ma za a nemo wani abu kuma a bashi a kyautata masa.
Tukwici. Mm. Mm, sosai. Sosai. Ƙwarai.
Haka shine abin da ya kamata. Ce wannan hukunci ne na hankali.
Sai an yi butulci kuma wal iyaz billah.
A hankalce dai in mutum na da hankali fitara salima haka ya kamata yi.
Mm. Sosai. Ƙwarai.
A ce to kaga wannan in ko wannan hankali yana ɗauke da wannan, to saƙon da yake cikin cewa alhamdulillahi alama an'ama, ni'imomin nan da aka tuna mana a hankali shine cewa in an a hankalce mutum da ɗan uwansa mutum ma in an masa ni'ima da kyauta yana ramawa da abin kirki, to ina ga kuma babban ni'ima da tafi abin da ɗan uwansa zai masa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Malam, wannan malami ko an faɗi sunan shi?
Wannan malamin sunansa Malam Ƙadiri,
To.
Hujjatul Islam ne, cikin malamai masu ba wani katon atul, amma wato kalmomin suna da girma cewa
Allah gafarta malam. Mhm. Ta jiha Irfani. Mhm.
ta jihar Irfani.
To.
Wato kalmomin sunayen nauyin malamin da aka ce, wanda aka ce maka a musulunci yana da matsayin ya ba da saƙon da shari'a ta ƙunsa, shine yake da wannan laƙabi da ake, amma ba wani abu ne da aka saukar wahayinsa ko wani abu, a'a.
Mhm. Hujja. Mhm. Na'am. Mhm.
Wato wanda ya kai zai iya istinbadin
Kawun marhala yake aka faɗi.
yawwa.
Na'am, ahsantu malam. Mhm.
To
Sai yake cewa ta hanyar irfani.
wannan malami yake cewa in ka duba wannan saƙo na farko, hankali yana hukunta cewa ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam ma an masa kyauta yana sakawa da abin kirki.
Mhm. Eh. Eh, ƙwarai.
Wannan kuma in muka koma Alƙur'ani za mu ga yana tabbatar ma da wannan, har da mamaki a yanzu shi abin kirki kan akwai abin da za a saka da shi ne in ba abin kirki ba. Hal jaza'ul ihsan illa ihsan.
Mm. Mhm.
Hankali wato wannan ana faɗakar da hankali ne, ba ana koya masa ba ne.
Eh. Dama abun yana nan cikin jikin shi.
Ai ba yawwa, tunatarwa aka ce yanzu abin kirki yana da wani abin da za a saka da masa ne in banda abin kirki.
Na'am. Eh. Mhm. Ƙwarai.
Amsa ce kowa zai ba ce ƙwarai ko abin kirki ne kaɗai za a iya sakawa da shi.
Mm. Eh, sosai. Sosai. Ahsant.
To ce da haka idan tsakaninmu da wannan akwai tsakaninmu da Ubangiji fa, idan tsakaninmu da junanmu makhluƙai ɗan adam ɗan uwanmu in yi mana abin kirki hankali yana hukunta mu kyautata masa.
Mhm. In mutum ya maka wani kyautata. Mm.
To ni'imomin da Allah ya mana Da sayyida take kwankwasan mu cewa alhamdulillah, tana tuna mu cewa wazifar da ta hau kanmu.
Na farko.
Alhamdulillah.
Na'am.
Godiya wa Allah ne. Mu duba ni'imomin da ya mana, mu tuno su, sai mu gode masa.
Allah.
Abin da muka yi godiya ce?
Inna lillahi.
Yanzu muna cikin godiya wa Allah a wannan yanayin da muke ciki. Sannan shi baya gori a kyautar da yake yi.
Allah.
Sannan kuma ibtida'i yayi tafa ba dan an cancanta ba ne. Ka je inda za a ma wani aiki da ka cancanta ma, amma wanda ya ma din zaka gode masa, to balle kuma wanda ya maka abin da baka cancanta ba.
Ƙwarai.
Haka muna da wazifar yin godiya, wato ana tunar da mu mu gode wa Allah. Sako na biyu yake cewa da take cewa wala shukru alama alhama ɗin nan, yana isar da saƙon cewa dangane da ni'imomi
To.
na madiyat, wanda shi ma dai bisa hukuncin hankali da fitra dole mu zama masu shukura nan kuma ga Allah ta'ala. Za mu yi hamdala ga Allah kuma mu zama masu shukura gare shi.
Mu shukura gare shi.
Saboda me? Ce bisa wannan dalili muna da wazifa nan ma tsakaninmu da Ubangiji, ni'imar da Allah ya mana ta ma'anawiyya, wato abubuwan da muka samu ya kimsa mana muka karɓa na sanin haƙa'iq na wannan alam ɗin. Za mu sassauta kalmomin ne saboda ya zama ba mu zubar masa abin da yake faɗa ba, kuma ba mu zurfafa kalmomin da za su zurfewa mai kallo.
Masu kallo ba.
Ya ce abubuwan da muka sani na haƙa'iq na wannan alam ɗin, wanda in ba an yi istidlali da burhani na hankali ba da kuma muƙaddamar da za su yi ba, wannan kai tsaye ba fa sai mun yi wannan ba muke fahimtar waɗannan. Ba sai an yi istidlali ba masu ni'ima muke riskar su.
Na'am.
Shine ma alhamad Allah ya mana. Ba zuwa muke mu je mu ce mun ɗau muƙaddima sugura da kubra sannan mu fidda natija ba.
Mu koyo sannan mu zo. Agar.
A'a, ilhama ake mana.
Allah.
Wasu abubuwan sanin haƙa'iq ba tare da kaga ai yanzu kalma ɗaya a falsafanci mutum da je ya koya ya san wata ma'anar, sai ya sha wahala ya samu muqaddimat da yawa.
Sosai.
To amma akwai abin da Allah yake kimsa mana na sanin haƙa'iq a wannan alam ba ta hanyar zuwa mu je mu haɗa sugura da kubra da natija ba a mandiki ba.
Sosai, kai tsaye ka saka.
To wannan me yake buƙata me? Wannan me yake, wannan ilhama da Allah yake mana me yake lazimta mana? Ce wazifa da take lazimtar mu nan ma shine ashukru. Saboda mai ilhama guda fa Allah yake ma sukutum zai kimsa ma abin. Duk abin da aka ma ilhama kana buƙatar kai shukur a kai. Wato kar mu manta da yawa abubuwa Allah na kimsa mana muna gafala, mun rafkana ba ma sanin ina suke. Jin mu kawai muke muna da su. Kuma gana da muke wannan, ai a nan muke mu za mu karanta abu ne mu shari'a, amma wa ya tsara mana ne za mu abubuwan za su sauko ga harshen mutum.
Gaskiya.
Me za ka ce? Yadda duk za ka faɗi abu.
Wato farko ma magana ɗin ma.
Ita maganar aka kimsa ma da za ka yi ta.
Kanta. Allah.
To kuma aka ce a wuri kaza ga sai an kimsa ma ka iya tsara magana da za ka yi ta take. Ce wannan wato idan muka tuna ni'imomin ba na zahiri kawai na madiyat za mu tuna ba.
Ni'ima ce ta.
Ce akwai ni'imomi fa. Shi yasa da ta ce mana alama an'ama, ta ce kuma walahu shukru alama alhama. Ya ce to in muka dubi wannan kalmar alhama din za ta lazimta mana godiya ne akan ni'imomi wanda Allah yake kimsa mana sanin haƙa'iq da yawa na wannan alam din. Duk da cewa wannan waɗanda suka tsaya suka fuskanci neman waɗannan ɗin da suke samu, wanda ya gafala madiyat suka dankare shi ya zama akhlada ila al-ardi, ina zai samu wannan? Ba zai samu ilhama ba, sai dai ya samu ilqa'atu shaytaniyya shi.
Inna lillahi.
Allah ya kiyaye mu da su.
Allah tsare mu.
Dan adam yana samun ilhamat, Allah na kimsa masa hanyar mala'iku su masa maganar, ai su sanya masa abu ya ji a zuciyarsa kaza. Haka wasu maganganun da za mu yi din in ba ma duba su, ba ma sanin ina ne mafitar su, shine ake samun matsala. Akwai Ilqa'i da zai zo mutum ya ji an
To. An cuso mai magana.
Tarsasa masa a ƙwaƙwalwarsa wani mummunan abu, wannan shaiɗan ne yake yi.
To.
Amma in ya ji kyakkyawan abu ya zo masa zuciya,
Wa inna shayatin la yuhuna ila awliya.
Yawwa, tunda inna shayatin la yuhuna ila awliyahum liyujadilukum.
Wa in ata'tum
In kaga taƙadari yana taƙadaranci, shaiɗan ne yake masa iha'i.
yake tunkuɗa shi ilhama. Na'am.
Amma muminai Allah ta'ala ya sa mala'iku su masu ilhamar abubuwa na kirki.
Allah. Na'am.
To wannan ilhamomin kar mu gafala da su. Saƙon da yake cikin wannan kalmar wala shukur alama alhama, mu san ilhamat na alkhairi da Allah yake sanya mana, muna buƙatar mai godiya akan waɗannan ma. Saƙo na biyu kenan. Yace saƙo na uku, menene sirrin da ya sa za a gode wa Allah?
To.
Yace sirrin da yake ciki na farko, tun kafin a halicce mu, ni'imomin nan dai Allah ta'ala waɗanda su muke da buƙatar su don samuwarmu da wanzuwarmu, duk Allah sai da ya hayya su ya tanada su tun kafin ya halicce mu, sai ya halitto mu ya kawo mu.
Na'am.
Kaga wannan fahimtar wannan yana da zurfin gaske. Mutum ya sani ne duk wani abu da zai taimake shi wajen rayuwarsa ta yiwu ya kai ga sa'ada ta duniya da lahira, Allah ya tanada tun kafin ya kawo shi wannan duniyar yayi. Tun ma kafin ya kawo shi kowace nasha'a, tun kafin ya halitto shi an hayya a duk abin zai taimake shi.
An hayya a komi.
To waye zai fuskanci zai ga wani ai hange ne mai zurfi na irfani.
Na'am, mala afa ana ce akwai wani malami saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah. Ya Allah.
To wannan hange ne mai zurfi zai kai mutum ga cewa ni faɗin nan an kawo ni nan duk abin da nake da buƙatan ba ma sani ba.
Na'am.
Shi yasa Allah yake cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu.
Na'am.
Muka ce tambayar ai ba wai tambaya ta baki ne ko ta miƙa hannu ba ni ba. Wujudin mu kansa roƙo yake. To duk abin da yake roƙon tun kafin a kawo mu an tana da duk abin da muke buƙata ɗin.
Na'am. Alo, salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. To, da alama waya akwai matsala. Insha Allah, malam mun dawo.
Na'am. Kaga in mutum ya fahimci wannan ya fuskanci cewa ni tun kafin a halicce ni aka ni ɗin waye.
To.
Duk abin da zai taimake ni fa an tanada min shi.
Na'am malam. Salamu alaikum.
Barka da an yi lafiya.
Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Da kuna tare da Malam Jihar Kano.
Malam?
Malam Hussein ba.
To barkanmu baki ɗaya, sannan ku dai.
Ya rage TV.
Bismillah. Da fatan za a rage sautin TV.
Muna jin daɗin wannan.
Ya Allah. Da fatan za a rage sautin TV yadda za mu ji ku sosai. To da alama.
Na ce Allah ya taimaka.
Ya Allah, to muna godiya sosai. Insha Allah. Sai dai magana ɗin ta ɗan yayyanke ban mu ji ta sosai ba insha Allah. Muna godiya sosai da bibiyar da kuke insha Allah. Amma insha Allah. Akramakallah.
Yawwa. Muna cewa abin da malami yake cewa duk abin da ɗan adam yake buƙata kafin a yi shi aka tanada masa shi.
To.
Wannan hange yake buƙata.
Wato ba a turo wannan duniya ba haka kawai.
A'a, sai da aka shimfida aka hayya aka tanada sai aka ɗora shi aka ce to bismillah.
Na'am, na ɓangarorin duk abin da yake buƙata.
Fahimta duk abin da shi ai min kulli ma sa'altumu.
Allahu akbar.
Ai ba wa in ya zo din yare a'a, muka ce tun wujudin sai in ya zo duk yadda zai ci gaba numfashin da muke duk abin da yake buƙata.
Kan na cikin ƙasa kan na sama. To ga ta wannan.
Da haka waɗancan da suka yi butulci muka kawo kisoshin su kala biyu, Banu Isra'ila da mutanen Saba'i, babu wannan hangen.
Eh. Na'am.
Ba ka godiyar da ya kamata a yi, ina mutum zai ce ana masa abu ya ce shi yana buƙatar sauyi.
Ya ce ya gaji da shi. Allah gata mana.
Nan ɗin saboda ai bai san kafin ya zo sai da wanda ya san shi ne fa yayi, wanda ya yi shi ya san shi ciki da bai, Ya san meye daidai ɗinsa, meye ba daidai ɗinsa ba, meye buƙatarsa, meye abin da ba buƙatarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu da yawa rayuwar da muke wasu abubuwa ba buƙatar mu ba ne muke ɗora wa kanmu. Shi yasa rayuwa take shiga cikin tarnaƙi da dabaibayi.
Zai sosai. Ƙwarai haka mun tsananta ma kanmu kenan.
Ai ba mu da buƙatar sama sai mu je gare shi. To ya ce abin da ya kamata ya hango wannan shine idan an masa wannan, wani irin godiya ya kamata ya yi.
To.
Ya ce kalmar da ta cikin wasu sana'u bai ma ƙaddama, a wannan zai ɗauko tun kafin shine ma ƙaddama, abin da aka gabatar tun kafin mu, shi da yake fahimta abin tun kafin mu zo. Allah ya gabatar da duk abin da zai zamo ya taimake mu, ya ba mu damar mu yi duk abin da Allah yake so a nan duniyar, sai da Allah ya gabatar da shi kafin mu je kowace nasha da muke ciki.
Na'am.
Da haka godiya a nan bi ma ƙaddama da sai da ta faɗa yake cewa abin da aka gabatar tun kafin mu zo, tun an tana tun kafin mu zo.
Tun da an tanade shi. Na'am malam.
Saƙo na gaba yake cewa halitta a cikin wannan shi saƙo na uku ya kasa biyu ce. Na farko mu sani cewa an mana ni'imomi tun kafin mu zo, duk abin da muke buƙata an tanade shi, ba a kawo mu nan da buƙata ko kaɗan ba, bal ma ci gaba ake kuma da ba mu.
To. An tanade shi, eh. Haka ba.
Sannan na biyu, halittar
Wato ba a yi turin taika mutu ba.
yawwa halitta ni'imomi ɗin da aka yi kafin a yi halitta ɗin nan, wannan ce ba zai zama dalili kan cewa mun cancanci wannan ba, ba mu cancanta ba, an yi ne dai ba bisa cancanta ba. Kar mu ga wai dan an tanada kafin mu zo a dama mun cancanta ne aka mana. A'a, ya ce wannan kawai faidin Allah subhanahu wata'ala ne, mutlaƙin faidinsa wanda yake baya ba shi da yankewa, kamar yadda ba shi da farko ba shi da ƙarshe, haka faidin nasa yake.
Allahu akbar. Na'am. To. Na'am.
Shi yasa addu'ar daren juma'a muke ce masa mai ya da'imal fadli alal bariya, shi falalarsa da'ima ce.
Til bariya. To ga.
Abin da aka ce da'imi kuma sannan in ya koma daga Allah wanda bai da farko to bai da farko, da'imi kuma bai da ƙarshe.
To. Na'am.
Abin da bai da farko bai da ƙarshe ne Imam da yake mana.
Allahu akbar.
Da haka wannan yana cikin ni'imomi da suka game kowa da komai wanda ya gabatar da su, ya halicce su. Ya ce gaba ta uku kuma za mu iya gane cewa bisa waɗannan da muka faɗa dole mu gode wa Allah. Ya kamata mu gode wa Allah.
Na'am.
Duk abin da ya halitta ya dace,
Eh. Albariya.
sannan kuma yana tafiya da mu, bai saba da mu ba, bai zamo ya zamo ya saba da tsarin halittar mu ba yadda zai cutar da mu ba.
To. Kamar misali Allah
Yanzu da yanayin da muke na duniya nan, ruwa da ruwa da sanyi, in aka ɗauke saukar da ruwa a sama, ɗan adam rayuwar ba ta yi ba, halitta ma kai.
yana saukar da ruwa da sai dabba ya ce ai yanzu kuma an bari. Akar makalla.
In ya ɗauke sanyi da zafin da muke cewa ba ma son su a lokuta duka,
Ko kuma abubuwan da aka sa cikin ƙasa. Sai a ce to yanzu tun da ba ku abun nan.
ko ce a share duwatsu gaba ɗaya ce ba su, ko ina ba tudu ba kwari, yanzu kawai fili, saboda kar mutum ya samu damuwa.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Ba zai ba.
To.
Duk abin da Allah ya halitta ya dace da tsarin rayuwarmu, yana bal yana taimakon mu ma.
A yana nan ya cika alƙawari yana nan. Na'am malam.
Ba wai kawai bai dace ba, yana cikin taimakon rayuwar mutum.
Allah.
Inda ba haka aka samu duniyar ba, ba za ta zauna mana ba ma.
Ahsantum malam.
Insha Allah.
Malam muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi. Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Insha Allah malam sai zama na gaba kenan gobe insha Allah sai zama an ƙara ɗora mana.
To in Allah ya kai mu gobe. Na'am. Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili ya kawo jiki, saboda haka a nan za mu dasa aya. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.